Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne kun ganni ba, ina nan ƙarfi na ƙaruwa kullum abin shi. Amma kun san me abin da ya kawo ni yau ba? Mutane na ta tambaya, ha, kin dawo baki yi magana ba, baki ji me, baki gani me ke faruwa a ƙasa ba. Ai Baba Buhari wannan, Baba Buhari wancan. Jama'an Allah, kar ku manta, shi dama abun ka same shi a ruɓe, ka ce zaka gyara shi, ba ƙaramin aiki ne ba. Idan ba mu yabe shi ba, ba ma zage shi ba. Mutanen da ya samu kafin shi, kar ku manta ba, su ma hakan nan na sun yi. Hakan nan na kuma yana ta ci gaba in ba mun yi addu'a ne ba, Allah ya kawo mana gyara a ƙasar nan. Amma a ce yana ta wahal da mutane, yana ta menene, yanzu shi gini, kana da gini na tsaya misali, kana neman ka gyara ginin nan, ba za ka sauke shi ni gaba ɗaya fara shi daga foundation ba. Maganan cin hanci da rashawa ya riga ya mana katutu a cikin jini. Ba za mu iya barin shi ba, shi kuma da ya zo ya ce zai kau canji ne. Canji kuma dole mutane su ji jiki. Eh? Yanzu tsakaninku da Allah, mutanen gona za su ce mini ba su ji daɗi ba. Har an buɗe ana ba da taki na gona, da na te gidan nan daban da lafiya ba. Kun ga yadda ana ba, har mashin ana ba mutane na kayan gona. Duk wanda ya yi noma, wallahi tallahi ba yanda zai ce mini bai ji daɗin Baba Buhari ba. Akwai inda an ba su da. Eh? Ku faɗi gaskiya. Ayya, in ba mu yabe shi ba, ba za mu lalata shi ba. Sannan kuma inda ce muna ji labarai ne kullum ba, titina, manyan tituna guda nawa na ƙasa a jihohi da ya sa an gyara shi. Ya bai da kuɗi, ya bai da kuɗi, ya sa hannu akan a gyara tituna. Kamfanoni guda nawa ne? In an yi magana za su ce ba arewa ne ba, dukanmu ba Najeriya ne ba. Da arewa da ba arewa ba, don Allah, don Annabi mutane. Ni kun ga nan ni ban yi siyasa ba fa, ni ba ruwana da maganar siyasa ba. Amma gaskiya ya zo a faɗe shi. Kowane mahaluki ya je ya tuhumi gwamnonin shi da ciyamomin shi. Hakan nan na an yi na matan nan da ana kira ta, aya, Hadiza Faruk kenan ho. Aya, ku yi haƙuri, ni ban san sunayensu ba dan ba aiki da su nake yi ba. Matan nan an ce bata ba da palliative, abincin palliative ba, bata yi menene menene ba. Mata ta riga ta miƙa ma gwamnoni. Gwamnoni sun kama kaya sun kulle, tukuna mutane sun yi ambaliya a warehouse. Sannan kuma tukuna ana ce ai ba a bayar ba, ba a bayar ba. Don Allah, don Annabi, daga birnin tarayya dai yanzu na muku shaida cewan takardu, kuɗaɗen da shugaban ƙasa ya sa hannu, shi yasa in kuna bambami bai ansa ba. Bai ansa saboda ya san ya riga ya yi abin da ya kamata ya yi, shine ya sa hannu, kuma ya sa hannu, ya bai da kuɗi. Mutanen ku ni ba su yi, mu ni muna kashe kanmu mu da kanmu. Saboda haka ku dinga tuhuman gwamnoninku. Inda ce ku za ku, mutane za su yadda ne an haɗa kai, za a dinga tuhuman gwamnoni da ciyamomi da kansiloli da masu gari. Me kuɗi, an ce an kawo kuɗi na jiha, me za ku yi da shi? Nuna muna budget, amma ina. Na ce wani bayani zan tsaya nan nufa. Na muku, kowa ya ta nemi nashi, nima aikin hannu, nima aikin hannu, nima yanzu na neman sana'a ne. Don aikin albashi bai ci ba. Yau.